أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى
Mu kuna tare da ci gaban shirin fassarar mafalki a shari'ar Musulunci tare da ni Usman Ali Jafar Gobirawa da malamin da zai karɓa muku tambayoyinku, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. A karamakumullahu, muna yi maka barka da zuwa. Sannan satin da ya gabata mun tsaya a cikin bayanin ƙa'idodin da ya kamata malami ya sani kafin shi fassara mafarki. A karamakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar wadda ya gabata, mun yi bayanai game da abin da ya shahi ƙa'idodi waɗanda ake so malami ya sani kafin ya fara fassara mafalki. Mun yi magana cewa akwai sanin abin da ya shahi ilimi na Alƙur'ani, wato tafsiri, da kuma abin da ya shahi asbabun nuzul na sauka Alƙur'ani, dalilai, da kuma abin da ya shafi a sanin abin da ya shahi surori na Alƙur'ani da hurufu da Allah maɗaukin sarki yake farawa da su. To abin da za mu ci gaba da shi a nan shine sanin abin da ya shahi balaga da tattusgo cikin Alƙur'ani. Misali, Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani yana magana kuma ya sanya balaga ciki wadda ya zamanto ita ma kanta ana amfani da ita wajen fassara Alƙur'ani. Kamar inda Allah maɗaukin sarki ka cewa kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min zulumati ila nur. Wannan Alƙur'ani shine littafin da anka sauka zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min zulumati ila nur, domin ka fitar da mutane daga min zulumati, daga cikin duhwai, wato kafirci, ila nuri, zuwa imani, wato shine musulunci. To shi na sai malamai na tabirin ru'ya suka ce Allah maɗaukin sarki ya siffanta az-zulumat, duhu, da cewa kafirci ne, da kuma annuru, musulunci, da cewa shi haske ne. To idan aka yi mafalki kawar duhu haka ya faru, to za a yi itibari a lura wani na yi mafalkin. Za a fassara zulumatu ɗin nan, duhu, wani lokaci da cewa kafirci ne ko kuma wani kafiri ne, ko kuma annuru sai a siffanta shi da cewa wani musulmi ne, ko kuma a siffanta duhu da cewa a samun hutu ne, ko da rana ita kuma cewa samun wahala ce. To da sauran abin da ya shahi waɗannan shi ma ana amfani da shi. Sa'an nan ana amfani da al-ishtiqaq, wato sanin asalin faruwar kalma, ina ta samo asali. Ita wannan kalmar da an kai mafalkinta, miya asalinta. Shi ko abin da amfanin ishtiqaqi wajen fassarar mafalki shine, misali, idan mutum ya yi mafalkin ana kiran shi da suna wanda ba sunan shi ba cikin kwana, to za a diba sunan nan ina ya samu asali. Domin su malaman ishtiqaqi, malaman ta'birin ru'ya, sun dogara ga cewa ana fassara mafalki da ishtiqaqi domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da an ka je wajen sulhun Hudaybiya, lokacin da mushrikan Makka suka hana musulmai shiga su yi aikin umra, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murasala ta jekadu tsakanin shi da su waɗannan Ƙurayshawan Makka. Sun aiko mai mutane guda uku. Na farko da suka turo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsinkaye shi tafe, sai yake faɗa ma su sahabbai cewa ku yi ta roƙon Allah, wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, fajirin mutum ne. Da ya zo suka ƙare magana da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koma wajen su Ƙurayshawan. Na biyu yana zuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tsinkaye shi ya ce ku ta da bisa sanku, domin shi wanga mutum ya kasance suna ganin girman bisa sai raƙumma, domin in ya gane su ya zo ya koma ya faɗa musu cewa ai su fa musulmai ba su zo su yaƙi kafirai ba.
Sai guda na ukun shine Suhail bin Amr. Shi wannan Suhail bin Amr din, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cinkaya shi, sai su yake ce masa habbai, qad sahula lakum amrukum, ya ce yanzu kan al'amarinku ya sauƙaƙa, in Allah ya so lalura gaza ta ƙare. To wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, idan aka koma ma sunan shi wannan mutumin da shi su Qurayshawa suka aiko, Suhailu kalma ta Larabci tasgiri ne, an yi ishtiƙaƙi ne daga sahalun.
Na'am.
Suhailu mushtaqqun min sahali, an cago shi ne daga Sahalu, wato sauƙin al'amari. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da suna ne kasancewa ta Suhailun ya ce masa habbai al'amarin su zai sauƙaƙa.
Na'am.
Wannan shine yasa su malaman ta'birin ru'ya suka ce ana amfani da ishtiƙaƙi. Idan an kai mafalki an kire ka da wani suna wanda ba naka ba, to za a yi amfani da suna adiba mai asali ne.
Na'am.
In an ga mai kyau ne sai a fassara ma shi da cewa wannan abu ne mai kyau, in kuma ba haka nan ba sai a fassara ma da akasin haka nan. Sai kuma abin da ya shahi kowane mutum idan ya yi mafalki ka san wane ne, mi an matsayi ne, malami ne ko mai mulki ne ko ɗan kasuwa ne, domin kowane matsayi ne daban ga ƙa'ida ta mafalki.
Na'am. Na'am.
Idan misali muka ɗauka alƙali ya yi mafalki yana karatu suratul baƙara, sa'an nan wanda ba alƙali ba ya yi mafalki yana karatun suratul baƙara, to duka abu guda sun kai mafalki suna karantawa, amma ma'anarsu daban-daban ne.
Na'am.
Shi dai wanda alƙali yana nuna cewa kusantuwa ajalin shi ne, domin suratul baƙara ta shahi hukunci 1000, umarni 1000, hani 1000, kamar wanda malamai suka tabbatas, wanda ita a ƙarshen hukunci kenan.
Na'am. Allahu akbar.
Sai shi kuma wanda ba alƙali ba, shi ko yana nuna tsawon rai ne, domin ita suratul baƙara ta fi kowace sura yawa cikin Alƙur'ani yawan ayoyi.
Na'am.
To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya sani kafin ya je zuwa fassara mafalkin.
Na'am. Sai tambayan mu ta gaba a karmakallahu. Su waye mafalkinsu yake tabbata idan sun yi mafalki?
To shi sha'anin mafalki, kowane mutum ya mafalki yana tabbata, sai dai da huskar da yake tabbata.
Na'am.
Misali, mace in tana haila ko tana cikin jinin haila ta yi mafalki, mafalkinta na tabbata.
Na'am.
Hakanan kafiri ma in mafalki, mafalki ne na tabbata, domin sarkin Kisra ya yi mafalkin rugujewan mulkin shi da kuma bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mafalkin ya tabbata.
Na'am.
Sa'annan kuma Fir'aunu ya yi mafalkin a bayyana Annabi Musa da kuma haɗawa ta cikin gulbin Nil da Allah ya nuce shi ciki har sau bakwai yana mafalkin, kuma mafalkin ya tabbata.
Na'am.
Sa'annan yaro ƙarami shi ma idan ya yi mafalki, shi ma mafalkin shi yana tabbata, domin malamai na ta'abirar ru'ya da kuma malaman tafsiri sun ce lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam yake ce ma mahaifi ne, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin, cewa shi yayi mafalkin tauraro guda 11 da rana da wata duka sun duka gaba ne, suna masu dukawa suna girmama shi.
Na'am. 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 Na'am.
To malamai sun ce shekara ta 7 ga wannan lokaci.
Na'am.
Wasu ma ba'alin wasu malamai dai suka ce shekara 13, duk dai bai kai ga haddi na balaga ba.
Na'am.
Don haka shi ma wannan mafalkin nasi suna tabbata. To su waɗannan mafalkin suka tabbata, kowane mutum ya yi mafalki yana tabbata.
Sai tambayar mu ta gaba a karamakallahu. Wane lokaci ne idan mutum ya yi mafalki yake tabbata gaskiya ne?
To game da sha'anin mafalki, akwai hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda al-Imam Tirmidhi da Ibn Hibban suka rawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa asdaqur ru'ya bil ashar, mafi gaskiyar mafalki an kai wanda zai tabbata ba tare da wani tantama ba, ya ce bil ashar, da jijjihi.
Mhm.
Sai dai su malaman ta'birur ru'ya kuma sun yi shahidi, sun yi istidlali da wani hadisi na Ummu Haramin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajenta har ya yi kailula, ya dan kwanta ya mafalkin sahabbai cikin jirgin ruwa suna tahiya zuwa jihadi.
Mhm.
Yake cewa awwalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahra qad aujabu, farkon mayaka daga cikin al'ummata waɗanda za su ƙetare teku su su yi jihadi domin ɗaukakar da kalmar Allah, qad aujabu, lalle aljanna ta tabbata gare su.
Na'am. Na'am.
To sun ce da rana ne, Kuma mafalki yana ya tabbata haka nan.
Yake iya tabbatarwa kenan ko?
Don haka dai abinda haƙiƙani an mafalki yana tabbata lokacin jijjihi shi an mafi ƙarfi bisa ga ruwa da ta zo.
Sai tambayar mu ta gaba a karamakumullahu. Tsawon wani lokaci ne idan aka yi mafalki yake ɗaukar kafin farawar shi?
Kawai idan aka yi mafalki ya ɗauki an fassara shi daidai zuwa wani lokaci ne yake faruwa wannan fassara ta ka tabbata. To malamai sun yi kasa shi kashi uku. Na farko sun ce idan an kai mafalki farkon dare, to wannan gaya ta yi in ya daɗe shekara 20. Idan kuma rabin dare ne, ma'ana dare ya raba, to sun ce zuwa shekara 10. Haka dai za a yi ana rarragewa. Idan an yi shi ma lokacin ƙailula, wato kwana rana, shi an ce ba zai wuce cikin yinin nan ba ko kuma kwana 3 bancin yini.
Na'am. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, a nan ne muka dasa aya, sai kuma sati na gaba in mai kowa mai komi ya kai mu, ku koma dakatan mu da wani sabon shiri na fassarar mafalki a shari'ar Musulunci.